Mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna ci gaba da tattaunawa tare da matasa kuma 'yan gwagwarmaya wanda suka ba da gudunmuwarsu a wannan tafiya ta His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Kowa ya san shi Honorable Jamilu Lebo, ba sai an gabatar da shi ba. Honorable Jamilu Lebo, gashi mun ganka a wannan masarauta, inda mun ganka a kuma filin Idi. Wani sako gare ka na barka da sallah ga al'ummar jihar Zamfara kuma 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara?
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على العالمين. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya kawo mu wannan rana ta wannan idin babbar sallah, wadda Allah ya hukunta yau an yi sallah, an yi azumi 30. Yau ce ranar da an ka kammala ana bukukuwan sallah, wanda kamar yadda kake gani mun halarci hilin idi, wanda dubu dubatar mutane waɗanda ma wani ka shekara ɗaya ma baka gan shi ba, amma yau cikin ikon Allah, Allah ya samu haɗu da su masallaci, an yi gaisuwa, an yi zumunci. Wanda kuma kamar yadda ka sani, His Excellency Deputy Gwamna Mani Malam Mumini shine wanda ya yi wakilci His Excellency, kasancewa mai girma gwamna yana ƙasa mai tsarki wajen ibadar wannan azumi. Muna godiya da Allah subhanahu wataala. Kamar yadda kake ganin mu a wannan masarauta kuma mun kawo wannan ziyara ne, mun rako abin da mukaddashin gwamna, mai girma mataimakin gwamna, wanda ya kawo ziyara ta gaisuwa, wadda al'ada ce duk sallah idan aka taso masallaci mai girma gwamna yana zuwa ya kawo gaisuwa wajen sarki. To ita ce wannan al'ada an ka biyo. Za ka ga akwai mataimakin gwamna, akwai SSG, akwai chief of staff, wanda su ne waɗanda suka kawo wannan ziyara a wannan masarauta domin gaida mai martaba Sarkin Gusau, domin a gaishe shi, a yi mai barka da sallah da sauransu. Muna fatar Allah shi jagora maimaita mana wannan sallah mai albarka da kuma ba mu ikon ganin ta baɗin baɗaɗa. Assalamu alaikum.